Sunana Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai muna ci gaba ne da tattaunawa a cikin ire-iren auren Hausawa. Batunmu na yau shine auren soyayya. Auren soyayya na ɗaya daga cikin ire-iren auren Hausawa. Idan aka ce auren soyayya, ana magana ce akan irin auren da ya wakana tsakanin masoya biyu. Ba wai a kalle su a matsayin masoya ba kawai, a kalle su a matsayin waɗanda ke iya sadaukar da rayuwarsu domin soyayyarsu. Aure ne da ake tunanin cewa ya yi kama da abin da ake cewa mutu ka raba, wato takalmin kaza. Idan har in soyayya mai ƙarfi ya ƙullu a tsakanin mace da namiji, wato saurayi da budurwa, har hakan ya kai ga aure ya wakana a tsakaninsu, ana kwatanta wannan da cewa auren soyayya ne. Wasu siffofi ke tabbatar da cewa aure ne na soyayya? Za a ga irin ƙagarar da ke zukatan waɗannan ma'aurata guda biyu ya wuce kima. Wani yakan tsaga jinin, wani yakan tsaga fatar jikinsa da aska ko ya kai ga wanzami cewa a rubuta mishi sunanta a wani sashe na jikinsa. Ita ma tana iya zuwa ta kai ga cewa an tsaga fatar jikinta an rubuta sunansa ko kuma wani harafi da ke alamta sunansa a jikinta. Idan mace ce, takan yi ƙunshi da sunansa ko kuma wani abu makamancin haka. Wani lokaci iyayenta ma har in ta kai ga ta ƙi hannuwa daga wani al'amari, sukan ce za a gaya mishi, idan ya sani kuma ranshi ba zai so ba. Don haka ita takan bar wannan abun don kawai kar saurayin ya ji ya fusata ko kuma ransa ya ɓaci ko kuma ya kai ga ya mata faɗa. Haka shi ma yana iya shiga wani yanayi na ƙunci ko na ɓacin rai da damuwa da shiga cikin wani yanayi na cutar da kai idan har in ya samu labarin cewa wani al'amari mai muni ya faru gare ta, yakan ji tamkar shi ne abin ya faru gare shi. Ko dukanta aka yi a gida, sai ya ji a jikinsa cewa wani abu ya same ta mare daɗi a gida. Tsakanin shi da abokansa ma yakan kasance suna iya roƙansa wani abu ya hana su, ya ƙi ba su, amma da zarar sun mai kirari da sunanta a guje yakan ba su. Wani akan roƙe shi ko ma mene ne da sunan Allah ba zai bayar ba ko ba zai ƙi ba. Wani akan roƙe shi har da sunan Allah amma ya ƙi amincewa ko kuma ya ƙi barin abin da ake so ya bari, amma da zarar an haɗa shi da ita to yakan bar wannan abin. Yakan iya kyautar duk abin da ba a zaci zai iya kyautarwa ba domin kawai a mishi kirari da sunanta. Idan mai kuɗi ne, akan yi mai waƙa a alaƙanta shi da ita, a nuna irin ƙarfin soyayyar da ke tsakaninsu. Shi wannan kawai ya isa abin farin ciki a gare shi. Masoya ma'aurata da suka kasance cikin yanayi na auren soyayya, ɗaya in ya mace ɗayan ji take ita rayuwarta, musamman idan namijin ya mace, macen takan ji rayuwarta kuma ba shi da wani amfani face illa ta mutu kawai. Haka idan ita ce ta mace, shi ma a wannan yanayi yakan yi yunƙurin kashe kansa shi ma domin ya kasance ya bi ta a tunaninsa zuwa inda ta tafi domin su ci gaba da rayuwarsa a can tare. Irin wannan shine auren soyayya. Wata hujja ƙwaƙƙwara da ke tabbatar da cewa auren soyayya dangane da faɗin mutane shine da zarar wata matsala ta faru tsakaninsu aka ji suna kai ruwa rana har ƙila ta kai ga saki tsakaninsu, za ka ji mutane suna maganar cewa haba, sai ka ce ba auren soyayya ba, kwanan ku nawa da auren ko watan ku nawa da auren, amma a ce har kun fara samun matsala, wannan wace irin soyayya kenan kuka yi? Dama ta yaudara ce, dama ta ƙarya ce, dama ba da gaske ba ne. Tambayoyi dai makamantan haka suna iya biyo baya. Kenan hakan ya tabbatar da cewa ashe auren da suka yi tun a baya aure ne na soyayya. Da dai sauran bayanai makamantan haka da duka ke bayyana ƙarara dangane da siffofin da ake iya tabbatar da cewa auren soyayya na daga cikin ire-iren auren Hausawa. An yi a baya, akan yi har yanzu, a gaba za a ci gaba da yi. Mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.